Mala'ika fa, guduman nan da suke ɗauka wadda aka ba mu labari, in duk mutanen duniya da aljanu suka taru su ɗaga guduma ɗaya ta mala'ika, wallahi ba za su iya ba. Yanzu ko kamar mutanen nan da na ce nan suka ɗauki wannan sledge hammer nan suka ɗirka ma kiyashi, ina za ka nemo kiyashin nan? Shi yasa na gaya maku akwai wani dattijo, kullum na zo irin wannan karatun nikan tuna da karatun, kuma nikan tuna da shi domin yana raye. Gaskiya ina ganin girman dattijon nan. Wata rana na je ziyartar shi, muna magana da shi, sai yake ce min, ya ce, "Ni fa Malam Usman, kaga ni ba na son shiga wuta ne ko da minti ɗaya. Shi yasa ka gani duk abin da na gani na alkhairi ni so nake sai na shiga ciki ana yi da ni." Mutumin nan har minista ya yi, amma yanzu yana zuwa har masallaci yake sharewa. Wallahi yana share masallaci, ya yi abincin azumi ranar Alhamis da ranar Litinin, a zo gidan shaɗi ba kuma abinci ne in ka rasa sai ka damu. Kun san me yasa? Saboda abinci ne na gaske da har da kaza ake yi a raba mutane. Yana waɗannan aikace-aikacen ran nan sai ya zo ya ce, sai ya ce ya je masallacin kusa da gidansu, ya ce shi so yake faci banda sharan masallacin nan, ya so turarurrukan shi, ya share masallacin, ya feffesa, ya bubbuɗe winduna, inda ya ga ba fanka ya kunna ya gyara, sannan ya zauna ya ta nafila ya ta askar ɗin shi. Ran nan sai ya zo ya ce ma masallacin, ya ce shi so yake a taimake shi. A taimake ka da me? Ya ce shi ma a bashi ya riƙa kiran sallah guda ɗaya na asuba, tunda tun ƙarfe 3 yake zuwa masallaci, to a bashi ya riƙa kiran as-salatu khairu minan nawm. Shi ma aka ce tunda har an bashi makulli saboda zuwa da wuri, yana da makullin buɗe masallaci. Sai ladanin ya ce, to ranka ya daɗe, idan kuma na ban ma wannan, to mu mi ka rage mana kenan? In an zo nan kai ne masallacin nan, wata rana duk abin da yake so kai ke biyan kuɗi a yi, kai ga ciyar da mutane, ga abin nan ba ga ɗaya. Na ce gaskiya fa ya kamata ka bar masu wani abu kai ma. Ya ce ba zan ban musu ba malam, saboda ai falalar kiran sallah babba ce, na sani ko ita ce zan samu. Ya ce ni fa ba na so in shiga wuta ne ko seconds, ni ban yadda in yi a wuta ba, sai dai in ba yadda zan yi. Sai ya ce ina da dalili da na gane ni ba zan iya yin seconds a wuta ba. Ya ce wata rana an yi azumi, sai aka kawo mai abin buɗe baki, fefesu ne ya ɗauka zai sa a bakin shi, sai guda ɗaya ta yi tsalle ta dawo ta faɗa cikin wannan roman nan, sai roman nan ya yi tsalle shigan mai ido da zafi da zafin yaji. Sai ya ji zafin da ya ji cikin wurin nan bai taba jin zafi irin wannan zafi ba, ga wuta ga yaji. Sai ya shiga cikin bayi yana wanke ido, yana rusa kuka kamar ɗan ƙaramin yaro, yana wayo, yana ihu. Har matan shi suka yau mai gida, ya ce wallahi ba kukan wannan yajin yake mawa ba, kukan wuta ya tuna. Wannan abu ya ɗan mai tsalle ya shiga mai ido, to da aka sa shi cikin wuta fa